بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 18 ga watan Jimada al'ukhra, hijira 1443, a yayi daidai da 21 kenan ga watan 1, 2022, a nan masallacin Juma'a na shida a anguwar Fantami a cikin garin Gombe, bisa kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris. Allah yi wa malar rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya yi wa dukkan maluman sunna da suka gabata rahama. Iyayenmu mata da maza, Allah ka ji kansu, da 'yan uwanmu wanda muke da sauran rayuwa, Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau da kalimatu shahada. Allah ya taimaki jagororinmu a dukkan matakai, daga ƙasa zuwa tsakiya zuwa ƙasa, da mu da su duka, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Kamar yadda muka saba yin tafsiri a wannan rana ta Juma'a, satin da ya wuce mun ce za mu yi lecture. Daman mukan yawan yin haka, idan muka yi wani lokaci muna karatu, sai mu dan ba da wani lokaci mu yi faɗakarwa akan wani abun da muke ga ya kamata a ja hankali a kayi. Mun yi maganan za mu yi lecture in Allah ya yarda akan abubuwa da za su faru a ƙarshen zamani. Ma'ana, muna nufi da ƙarshen zamani dab da tashin alkiyama. Kwanaki mun yi lakca akan alamomin tashin alkiyama a anguwar Kumbiya Kumbiya. To, duk da cewa in an ce alamomin tashin alkiyama da abubuwan da za su faru a ƙarshen zamani za su iya haɗuwa ta wani gefe, amma mun iyakacin ƙoƙari ya zama ba su haɗu da waccan lakca ɗin ba. Idan ka ji an ce abu zai zo a ƙarshen zamani, wannan yana nuna mu ɗin nan mu ne 'yan ƙarshen zamani kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a cikin wani hadisi cewa ya'ti ala nasi zamanun, wani zamani lalle zai zo wa mutane. Kaga bai zo ba kenan, amma la'alla in ka ji abin da za a faɗa za ka yadda yanzu zamanin ya zo. As-sabiru fihim ala dini kal qabid ala al-jamra, wanda ya haƙuri akan addininsa a cikin wanda wannan zamani zai riske su, tamkar wanda ya sa hannu ya kama garwashin wuta. Wa ya isa a cikinmu nan ya ɗauki garwashin wuta ya damƙe ya yi shiru? Abu ne mustahil, ba zai yiwu ba. To, akwai lokacin da hakan ɗin zai zo. Duk wanda yake da addini, wanda ya riko da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsangwama, damuwa, tsokana, ƙiyayya, fitina zai faru, har zai kai ga malamai ma sun fara jin tsoron faɗin abin da yake daidai, suna tunanin ko tsoron rayuwa ko tsoron yanayi. Abin da za a fara jefarwa shine a wullar da tauhidi, ya zama tauhidi ya ta yin baya baya baya, sai ya zama idan mutum ya fito ya wa'azi akan tauhidi ya zo da sabon abu. Zai zama ana ragewa, ana ragewa, har ya zama ba mai wa'azi akan tauhidi. To, in ya zama duk wa'azi ake ba tauhidi, wannan wa'azin la yusmin wala yughni min ju. Allah Ubangiji ya tsare mu. To, abubuwa da za su faru a ƙarshen zamani suna da yawa.
Kuma sai dai mu taɓo abin da Allah ya nufa mu taɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi cewa latunqadanna ural islam urwatan urwa, za a ta karyawa, za a ta cirewa, za a ta warware igiyoyin musulunci igiya igiya. Watan zamani zai zo a ƙarshen zamani, duk wata igiya da ka sani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga sahabbai, daga tabi'un, daga tabi'ut tabi'in, daga salaf da khalaf, igiyar da suka ɗaure gam akan addini, wanda duk ya riƙe ta ya riko da gaskiya, faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lan fisama laha, cewa mutum ya yi riko da igiyar da ba za ta tsinke ba, to za a zo a fara warware wannan igiya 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 a ƙarshen zamani. Duk abin da ka sani na addini sai a taru sai a warware shi, sai a daina yin sa. To idan an gama sai a kara yin gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da zaran an warware igiya guda ɗaya ta warwaro, ya ce sai mutane su sake ɗunguma su ce sai waccar, ta sai su taru su warware ta, sai waccar su taru su warware. Ana tabi ana warware igiyoyin musulunci urwatan urwa. Sai ya ce wa awwaluhunna naqda al-hukm. Farkon abin da mutane za su fara taruwa su warware a cikin igiyoyin musulunci shine hukunci. Yanzu la'alla duk duniya ƙasashe sama da 200, da wuya ka iya yin yatsu biyar a ƙasashen da ake shari'ar musulunci 100%. Da wuya ka iya irga yatsu biyar a cikin ƙasashe sama da 200. Ko a samu waɗanda suke yi amma su sun wuce. Domin na ga a wata ƙasa, duk wanda ya makara a zuwa sallan juma'a ya masa wasu bulalai. To kaga wannan da ya kan ba mu sai ina suka samu wannan ba su. Har wani yana cewa wai ina ma da an kawo ƙasarsa, kuma shi za a fara duka fa. Ma kaji wai kaji yawa da la ya'rifu al-islama. Shi ba haka musulunci ya ce ba ai. Ba wanda manzon Allah ya taba duka akan makara zuwa juma'a. Shi da abin da manzon Allah ya ce, wanda ya zo juma'a fi sa'ati al-ula kaza, fi sa'ati thaniya, fi sa'ati thalitha, fi sa'ati ar-rabi'a, wa hakaza wa hakaza. Manzon Allah kwadaitarwa yi. Ƙarshe ya ce wanda imam ya hawa mambari ya zo, idan mala'iku sun naɗe shi, baya daga cikin waɗanda aka rubuta aka kai gaban Allah ya samu juma'a. Kaga iya abin da manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah bai taɓa yi wani bulala akan ya makara a sallar juma'a ba. Kaga wannan can wani abu nasu daban suka kirkiro. Allah ya kiyaye. To idan ya zama hukunci za a fara ɗauki, za su fara warware, mutane da kansu suka warware hukunci. Me yasa mutane da kansu? Yanzu da za a zo a yi ƙuri'a ‘yar ba mai gani, da yawa daga cikin musulmi ba za su zaɓi shari'ar musulunci ba. Saboda me? Lalacewa da yawa. Duk inda kaga an zo ana challenging na shari'ar musulunci, to sai an haɗo baki da musulmi. Ya zo a taru a ce kar a kuskura a yi. Wataƙil mai cewa kar a yi nan ɓarawo ne, ya san hannunsa zai yanku. Wataƙil ɗan fashi ne, ya san zai rasa hannu da kafa. Wataƙil mazinaci ne, ya san za a jefe shi ko ya sha bulali ko a kai shi gidan yari. Wataƙil mai kaza ne, wataƙil mai kaza ne, ina zai yadda da shari'ar musulunci? Ba zai taɓa yadda ba. To sai ya zama alƙanun alwada'iyya, wa'annan abubuwa da mutane suka ƙirƙiro wa kansu na shari'ar bature, ita masu ƙibinta sai yadda suke so. Ko ba haka ba? Yanzu ana hukunci ne da kyau? Eh, wani a kasan nan Ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama iyaka cin mutunci. Sai aka ƙure shi da dalilai, sai aka kai shi kotu. Sai wasu masu cewa Allahu Akbar, su kalli gabar su yi sallah, suka ce su ne lauyoyinsa, za su kare shi akan ya ci mutuncin manzon Allah. Da shi da su, wa ya fi cin mutuncin manzon Allah? Ba a hukunci kenan. Duk abin da mutum ya yi yau, akwai lauyan da zai iya zuwa ya kare shi, akwai shige da fitan da za a iya yi, ya yi firi. Saboda me? Ba a hukunci. A wata ta kashe mijinta, ta tabbatar, me ya rage? Kotu ta tabbatar, amma har cikin malamai akwai inda suka fito suka ce ai kaza kaza, tana da firi, tana da waye, tana da waye, a sake ta kawai, ta sake auren wani ta kashe. Farko abin da mutane za su fara warwarewa da kansu, hukunci. Idan mai amfani da constitution da criminal law da criminal procedure code da waye-waye mai amfani da shi ya ce hukuncin kisa ga mai kisa, wanda ƙur'ani ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, har zuwa ƙarshen aya. Sai wani kuma wanda yake ikirarin ya yarda da Alƙur'ani sai ce akwai yadda za a yi ta yi firi kawai. Abinda mutane za su fara warwarewa da kansu a ƙarshen zamani shine hukunci. Ba an kama wani ba ya yi ikirari yarinya 'yar shekara 5 an ba shi amana, ya nemi kuɗin fansa miliyan 6, bai samu ba, ya kashe yarinyan, ya ce maganin ɓera ya bata. Yarinya 'yar ƙarama kuma wata shi ma yana da ya kamanta. Ya yadda da wannan. Wataƙila yanzu ba za a masa hukunci ba, sai a ce a kai shi kotu. Ko ba ikirari ba? Wannan jawabi yake a fili, ya ce shi yayi. Wataƙila ya ce a kai shi kotu ko? To yau da za a kai shi kotu, wani lauya zai fito ya ce zai kare shi. Akan me? Akan bai yi ba, kuma da bakinsa ya ce me yayi. To farko abin da mutane za su fara cirewa da kansu shine abin da ya shafi hukunci. Ran da mutane suka ɗage hukunci a ƙarshen zamani, sun shiga uku. Don haka Allah ya sauwaƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa akhiruhunna as-sala. Ƙarshen abin da zai rage wa mutane shine sallah, saboda sallan ma na zahiri ne. Ƙarshe abin da mutane za su rage da za su yi shine sallah, amma walam yabqa min al-islam illa al-ism. In dai a sunan musulunci ne, abin da ya rage musu sai dai suna su musulmi. Sallah za a zo a yi, amma masajiduhum amiratun bi abdanihim. Duk masallacin yana rayuwa da gangan jiki ne, ba da zuciya ba. Har ma wani hadisi na cewa inna min ashrati sa'a an yatadafa ahlul masjidi la yajiduna imaman yusalli bihim. Na daga cikin ƙarshen zamani, za a zo masallaci za a yi sallah, ce wani bismillah, ce wala wani bismillah mana, a dan Allah shige mana, haba wani ya kuke taka ne, kai shiga mana. Ce wannan in kaga haka to ƙarshe ya zo. Ba a samu. Ka je masallaci wani ka gani in za a yi azahar da la'asar, ka ga gardamar da ake kafin wani ya shige, ƙarshe sai wani mai ƙarfi ma ya tura shi ya shiga. Inna min ashrati sa'a an yatadafa ahlul masjid la yajiduna imaman yusalli bihim. Wani daga an ce shiga sai ya haɗa ido da wani, sun tafa haɗuwa a wani hotel, ce a wancan dai ya shiga. Ce shiga, zai tuna kasur gumin ɗan ƙwallo ne shi, in yi limanci, ce kai dai shige. Ce turawa ne. In suka haɗu da wancan, ce kai malaman dala bismillah. Ana ta mudafa'a, wannan ya tunkuɗa wannan, wannan ya tunkuɗa wannan. Jama'a, wannan yana faruwa ko baya faruwa? Allah Ubangiji ya sauwaƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yushikanna an yusabba alaikum ash-sharru min as-sama' hatta yadkhula al-fayafiya. Dab sharri ya kusa ya sauko daga sama har sai ya shiga ƙauyuka da sahara da rigage. Sharri ya kusa dab. Idan zamani ya zo ƙarshe, to wani sharri zai sauko. Malamai da suka zo suna magana akan wannan hadisi suka ce su ne wa'annan abubuwa da muke rayuwa da su. Da TV ne black and white, a anguwa guda gida ɗaya ne mai shi, ba ku isa ku kalla ba sai kun ɗiba musu ruwa kun cika drum. Yaran gidan sun zama 'yan gata, ba sa ɗiban ruwa, ba sa sayo ice, ba sa zuwa cefane, ku kuma ku ne 'yan kallo. Ko ba haka ba ne? Wani ma in ya zo ɗin sai ta windo zai na leƙawa, nan ma a zaga, ai bai ɗebo ruwa ba, a rarake shi ya rungumi bokiti ya je ya kawo ruwa. Black and white har kai nika. TV ya fara yawa gidan kowa, aka zo cable, kowane layi cable kamar bishiyoyi. Ko aka zo kaza kaza, yanzu wani gida ne ko ina gida ɗaya, biyu, uku ga satellite kaza kaza. Yanzu ga wayoyi, hannun babba babbar waya, hannun ƙarami babbar waya, budurwa babbar waya, saurayi babbar waya, matar aure babbar waya. La yushikanna an yusabba alaikum ash-sharru min as-samaa hatta yadkhula al-fayafiya. Dab sharri zai zo sai ya shiga cikin rigage da ƙauyuka. Mutum a daji yana noma da waya, ɗan garuwa da waya, a cikin bukka da waya, yana kiwo da waya, ɗan fashi da waya, mai satan mutane da waya. Ha? Waya ba sharri ba? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana dawa, sai da ya hau tudu ya hangi Madina. Yace, kuna kallon abin da nake kallo? Suka ce a'a. Yace, inni la aral fitna taqa'u khilal buyutikum kama waqi'il qatar. Ga can fitina ina hanga tana ta shiga cikin gidajenku yanda ruwan sama yake game gari. Madina fatun wancan lokaci. Malamai suka yi fassara biyu a nan, suka ce na farko shine kashe Usman. Duk masifar da kaga ya faru a tsakanin sahabbai, kashe Usman ya janyo ta. Turan da aka kashe Usman ba dama a sake dawa a zauna lafiya har abada. Ba gidan da wannan masifar bata taba ba a Madina, da anan aka kashe Usman. Wasu suka ce a'a, wannan ittisalat din ne. Mutum ya gama tarbiyya yayi komai, wani yana wata ƙasa sai ya cinno masa sharri har cikin ɗaki, har falo. Wani ya gama duk abin da zai, sai wani bala'i a cinno masa ta waya har cikin ɗaki yana bacci. Inni la aral fitan taqa'u khilal buyutikum kama waqi'il qatar. Ce gafa fitina na zuwa kamar da ruwan sama ke sauka. Kaga in ruwan sama ya zo sauka, ina yake ragewa? In ba ɗaki da ƙarfe ba, nan ma buɗe zai shiga. Sai ruwan sama ya game gari, to haka masifan za ta kasance. Yau waya ta zama abin da ta zama. A batta a'a, a riƙe yaya. An tambaye a Sheikh Usaimin, Allah ya masa rahama, ya za mu yi abubuwan ne da suka kasance? Sai ya ce zahimu ahlal batil fil internet hatta ya tabayyana al. Ku dage ku yi caka fada da ka fada, kuna gogoriyo da masu aiki da social media da harkan sadarwa sai gaskiya ta bayyana. Idan yanzu harkan sadarwar nan aka bar masu barna, to duk wanda ya buɗe barna zai gani. Amma an yi wa'azi, wani ya dora, wani ya yi sharing, mai son wa'azi sai ya ga wa'azi. Ko zama aka yi meeting na alheri, in ba wanda ake so a ɓoye ba, wani ya ɗauka ya tura, mun yi aikin alheri, wani yana buɗe sai ya gani. Lokacin da muke musabaƙoƙi, duk inda ka hau kai ka ce ba abun da ake a Najeriya banda musabaka. Haka mai kallon abu alheri sai ya gani ya ce masha Allah, ya yi ciki. Idan ba kwa wannan kuka bari, baka hau ka rubuta manzon Allah ya ce kaza, kai wa'azi, wani sai ya gani ya ce alhamdulillah, ashe kaza ba kyau, ashe haka manzon Allah yake kaza, ashe kaza ake, ashe kaza ake, ka yada alheri. To kayi gogoriyo da masu barna. Idan ba ku yi ba, to barna za ta game, barna za ta game.
Domin wani shi yana nan zuciyarsa tana da rauni, abin da zai duba in ya ga alheri to sai ya tsaya, in ya rasa alheri sai ya bi sharri, to in ya ga alheri zai tsaya. To kowa ya yi ƙoƙari me yake yaɗawa, ya yaɗa alheri. Dan ka ga wani hadisi ka sani da gaske, faɗi. Idan abin da ya shafi fatawa ne da wani magana, barwa malamai. In har za ka yi maganan kuma, tambayi malamai. Na fata mun gane. Amma duk abin da yake na alheri ne, wa'azi ne, wata magana guda ɗaya ne, dan manzon Allah ya ce ballighu anni walau aya. Dan mutum ya sani social media yayi wa'azi, magana ɗaya, biyu, uku, sai Allah ya bashi lada. Amma kada ka zama ba ada abun da za a gani abunka sai an ɗaura aure, ɗaurin aure ba laifi ba ne, sai harkan siyasa, sai tallata wane, sai waye, sai waye, ba ka da aiki sai wannan, shikenan ka bunu. Allah Ubangiji ya tsare. To wannan sharrin ina ne bai shiga ba na waya? To ga abin da ya fi damun mu yanzu a duniyan nan, ka ba mu da masifa da bala'i kamar abu guda biyu. Wannan tsiya da ake ce mata TikTok, yanzu ba masifa da ta sha gabanta a duniya. Masifa ta biyu shine comedy. Ba mu da masifu da yanzu suke gaba da wa'annan a duniya. Wannan TikTok ɗin nan fa, dududu a 2016 aka fara abin, aka lanca shi a 2017, kusa kusa nan fa. Wani Bacanise wanda aka haife shi a 1983, yaro ne ba shi kirkiro wannan masifar. Wai Zhang Yiming ne ake ce masa kwamini kan sunayen nasu, sunaye ne na wani irin abin da ba a ganewa haka, wanda masu masana suka ce yanzu ana amfani da TikTok ƙasashe 154, kuma yanzu ana amfani da yare guda 75. Na an ce masu amfani da harkar sadarwa a duniya duka biliyan 4 da miliyan 480. Yanzu a duniya, a kirdadon banan nan na 2022, ana da mutane biliyan 7.7. Wata ana da biliyan 7 da dubu 700 mutanen duniya kenan gaba ɗaya. Na? Da miliyan 700, miliyan 700 a wannan kirdadon da suka yi. To amma ka ji mutum biliyan 4 da miliyan 480 masu amfani da social media. Amma abun mamaki, masu amfani da TikTok kawai su biliyan 2, su biliyan 2. Sannan aka ce tsakanin shekaru 14 zuwa 24 su suka fi amfani da shi. Waton asalin idan aka gurɓata shekaru 24 yin ƙasa, to an gurɓata duniya. Domin gaba ɗaya sinnu zahabiyya shekaru 25 ne. Sinnu zahabiyya ɗin na shine shekarun zinari. Duk wanda zai amfani duniya daga yarintansa zuwa shekara 25 ake fara ganewa. In ya wuce wannan, to Allah ya kiyaye hanya a lallaba. Domin ba yanda za a yi mutum bai yi firamare ba sai da ya kai shekara 25 ya yi amfani da kyau. Mutum bai fara haddan Qur'ani ba sai da ya wuce shekara 25 ya yi da kyau. Mutum bai yi kaza ba, kai ko keke ko mota ko mashin, akwai shekarun da in ka je koyansa ko ka koya bai koyu ba. Na san mutumin da ya fi shekara 2 da mota, amma yana riƙe da steri, in ka ce wane, sai ya riƙe da sai ya maka haka, assalamu alaikum, yayi haka, yana ga in yi haka za ta ƙwace. Hannunsa ɗaya yana riƙe yana kallon nan, amma yana assalamu alaikum. Amma wanda ya koya yana yaro, in ka ce wane, sai ya ce assalamu alaikum. Yanzu Alhaji Adam, fi sabilillahi, me za ka gaya mara mota? Me za ka gaya mara hanyar Jos? Allah ya ji kan Malam Awwal direba, ya ce mun kasan maguji ne na ƙarshe, maguji fa. Sai ya ce mun shi lokacin da yake tuƙi, abin da ya ɗauka duk wanda ya hatsari bai iya ba ne.
Daga an cewa ne ya accident, ya to bai iya mota ba, ya zai ba zai accident ba. Kuma ikon Allah bai accident din ba shi. Sai Allah ya ta kare shi. Yace ai baka iya mota ba, dole kai accident. Yace mutum ya iya mota ya accident ba zai yiwu wai. Yace amma shi ma lokacin da yake yarinta ne yake fahimta haka, amma ya fahimci ba wai haka ba ne abu. Amma wanda yanzu ka samu dattijo dan shekara 80 a ce a bashi mota yanzu ya koya, ya bi cross ya je ya zagayo, zai yiwu? Ai sai dai ya kwanta a baya a jashi. To sai suka lalata daga wannan shekaru zuwa shekara 24. To ka ji abun mamaki, an ce 69% da suke amfani da TikTok, 60% kuma mata ne. Mata ne. Shi sa masu amfani da social media gaba ɗaya 32% ne, amma 22% duka suna amfani da TikTok ne. To wannan masifar shine zaka ta ganin wasu guntattakin bidiyo, mace 'yar banza shedaniya, dan manzon Allah ne ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat, ku tsine musu tsinannu ne, inji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ta zo daga ita sai kayan da ta ga dama ta sa a ɗaki, ta tashi ta tiƙa rawar ta yanda take so, sai ta watsa a duniya. Abinda zai baka mamaki, ba ɓoye fiska, ba ɓoye komai, gani nan ni ne ku ganni, in ji ta. Duk wanda ya fito da fiskarsa a midiya aka gan shi, akwai dai wanda ya san shi. In kai baka san shi ba, akwai wanda ya san shi. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutanen da Allah ba zai yafe musu ba. Daga ciki akwai mai yin laifi a ɓoye ya zo ya bayyana. To wannan kuma laifin a fili suke yi. Mutum ya ɓuye ya yi laifi ma ya zo ya bayyana, wannan alamun waɗanda Allah ba zai yafe musu ba kenan. Me kake tunanin wanda ya yi laifin ya ɗauka ya zo ya watsa a duniya cewa a gani a gani? Ko ba haka ake ba? Shekaru 2 ko 3 aka ƙirƙiro mana da wata masifa, sai sallah ta zo ga magidanci da matarsa a falo, su tashi su taka rawa, su ɗauka su watsa a duniya, sirkinsa ya gani, sirkinta ya gani, ‘ya'yansu su gani, limamin anguwansu ya gani, wanda ya ɗaura musu aure ya gani. Ko natan qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Shekara 40 ba abun wasa ba ne. Ya za Allah ya baka dama ka kai shekara 40, kayi ‘ya'ya, kayi mata, ka zo ka kama tiƙar rawa a cikin falo, ka watsa duk duniya, sirkinka ya gani, abokinka ya gani, waye ya gani, waye ya gani, kana kabari duk wanda ya kalla sai wannan zunubin ya je kabarinka, ka shiga uku kenan. Me ka ribata da shi? Wannan masifar haka suka kawo, kuma sai ƙara bazuwa take. Wanda ma baka zaton sai ka gan shi. Wani ma saboda shi yafi kowa iskanci, ya samu matansa biyu uku, so da za su ta cikar rawa, wannan ta zo ta zauna akan cinyansa, wannan ta yi kaza, wannan ta yi kaza. Wata ƙilƙiyarsa ta tafi islamiyya, ta girma, nuna mata ga bidiyon babanki, ga waye ga waye, babin da ya dame shi. To wannan a wannan TikTok ga mata, fi sabilillahi jama'a, kunya tana da kyau, amma auren mata ya fi kyau. Da ana kwatanta kunyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mata aka kwatanta shi. Sai aka ce kunyan manzon Allah kaman sabuwar amarya aka kawo ta ɗakin amarci irin na da. Ya dole ce irin na da ai. Da sai an yi sati guda ta lulluɓe kayi ta yi menene, ko ba haka ba? To abun mamakin, kaga ana kwatantawa ko? To yanzu matan sun fi maza rashin kunya. Sai mace ta fito midiya fa, suna na wance, da gaske ne sunanta sunan ubanta, sai ta watsa niƙabi. Me take koyawa mutane? Ilimin jima'i. Yanda ake yi, ya kin yi kaza sai kin yi kaza. Wata ma fa da sunan malanta, a ai duk magidancin da yake so sai ciyalo ci kaza, ai in ka hada kaza da kaza, wallahi gaskiya nake gaya muku, kai ki mai da hankali fa.
Wannan ƙarshen zamani kenan fa. Jama'a, ina mazan su suke? Jama'a, ba malamai maza da za su karantar da mutane sun shiga suna wannan fallasa da shegantaka fi sabilillahi. Wannan dai ba addini ba ne. To wannan ƙarshen zamani kenan. Da yau macen da in ta ga saurayinta za ta gudu, in ta ga sirikinta za ta gudu, abokin saurayi gudu, watan aka mata taɗin aure kamar an yi wa yaro taɗin kaciya sai gudu ko? To yau ita ne ba fa ta gaya wa ƙawayenta ba, ba fa su yi magana da ƙawarta ba, ta shiga midiya ta buɗe feji, suna na wance wane, wani nan ya santa, wani nan ya san wanan. Sai da take ta bayanin kaza kaza kaza, kunya ko miskala zarra ba ta je. Wa in an ga dama a zage ni, in ya tsaya a zage kin yi sa'a. Jama'a, wannan shine ƙarshen zamani. Allah ya sauwaƙe. Yau idan biki ake yi, ga sirka ga sirki, ga ya ga waye, to a tsaya a tashi a sa kaya tsirara. Baba fa yana gani, sirki fa na gani, wani na gani, a zo a taru a watsa kuɗi a yi menene, amarya gaba da gaba har su sumbanci juna a gaban baba a gaban mama, na ba ɗauka komi ba ne. ‘Ya'yan manyan mutane na yi, manyan mutane ‘ya'yansu na yi gaban mutane ba komi. Kuma idan ɗan babba ya yi, to ɗan ƙarami fa? Ha? To wannan musibar da ta same mu kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sayakunu fi akhir zaman khasafun wa qadhafun wa masakhun. Lalle a ƙarshen zamani za a samu nitsarwa. Allah ya dubi wani gari sai ya kasa da su kawai. Wa qadhafun, da jifa. Malamai suka ce ta wullo duwatsu ko a mulmulo wa mutane dutse kawai, ko dutse ya kama da wuta ya tafi da mutane. Wa masakun, da shafewa. Wasu malamai suka ce ko ma'anawiyan ko haƙiƙiyan. Wayanda suka ce ma'anawiyan suka ce shine za a shafe mutane a mai da al'adansu, su mutane ne amma sun koma kamar dabbobi. Yanzu abin da mutane suke a wajen bikin na ai al'adan dabbobi ne. Wata mata ta je gidan zu da mijinta, sai ta ga biri da matarsa su hau su zagaya su yi tsalle su faɗo su yi can. Ta ce kai, wannan matar ta ji daɗi, mijinta ya iya soyayya. Eh, yana jinta mijinta ko kulawa bai ba. Suka je kejin zaki, daga matar zaki ta kalli can asume, oganta ma ya kalli nan asume. Ta ce kawai wannan kan ba ta yi sa'an miji ba. Duk yana jinta bai ce komi ba. Sai ce ina shi wancan ya yi a ga duba yadda yake soyayya da ya ce to shikenan, bari in gaya miki, bari in gwada miki wani abu. Idan gabirin nan suna ta wasa, da ya ɗauki dutse ya wullawa matar, biri da ya jira ya rufa a miliyon ya yi tafiyarsa, ko ma dutse ya samu matarsa ko bai samu ba, oho, ya je ya gudu. Ya ce to zo mu je. Da ya je da wuya wulwula dutse ya auna wa matar zaki, zaki da ya dako sufa kan dutsen. Sai ce to ya fi iya soyayya. Da haka ki yadda da mijinki tsumamme mai ba da kula a gida, ya fi miki da wannan ɗan shalaman ɗan shirme. Ko ba haka ba? Ina amfani waccan soyayyan za a kashe ta ya gudu? Bai da wani amfani ai. To sai aka ce za a mai da ɗabi'an ne na biri. Yanzu wani in ka gan shi ai kaga biri, wani kuma ka gan shi kaga alade. Wallahi alade ne sak.
Ya aka ya zama alade bai da kishi? Domin daman daga cikin matsalan alade na farko bai da kishi. Duk a dabbobi ba mara kishi irin alade. Mun ba mugun daƙiƙi, ɗana, shuri, kwatance, daɓalo. Wala irin alade. An ce mugun ɗan mantuwa ne. Da alade yanzu ya biyo masallacin nan mu ta jibgansa da sanduna. Ya fita ya zaga wajen banɗakin can sai ya ce rabonsa da masallacin nan shekara 2. Sai ya sake shigowa. Mu sake kilansa, ya sake fita kuma zai ya manta. Kalo duk wanda suke cin naman alade ka je ka bi su zaka ga ba su da kishin matansu ko kaɗan. Na daga cikin abin da babu ayar da ta ce kar a ci naman kare, tare da cewa naman kare haram ne, amma sanawa ana ambaton alade. Kun san me hikima? Innama harrama alaikum maytatu waddam wa lahmul khinzir. Allah ya san cewa matsiyatan nan sun san illan alade. A ƙarshe za su yi wa musulmai illa, za su ta sarrafa abu da naman alade ko da kitsan alade ko da man alade ya zama musulmi na amfani da shi bai da kishi. Allah ya dinga gargaɗin mutane kuma da hankali da cin abubuwan mutanen nan, za su samu ku alade za ku daina kishi. Yasa daga kaga mutum in kaga yanda ke da matarsa ka san wannan duk yanda aka yi akwai wani abun gwangwamin da ya taba. Bayi da kishi ko miskala zarra. Ya kafi kowa ciye ciye ko? Ka ci gaba da ci. Matsala kenan. Allah ya sauwake. To wasu kan har a jikin nasu sun fara dawowa. Yanzu wasu ka gansu a TV sai mutum ya zo duk a masa jikinsa hoton mesa. Wani a masa kada, wani a yi menene fari sol amma ya mai da jikinsa kore kamar maciji. Haka ya zama dabba kenan. Da haka Allah ya sauwake. To sai sahabbai suka ce wa mata zalika ya Rasulallah, yaushe haka zai kasance? Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza zaharatil ma'azif wal qainat. Idan aka kayan waƙe-waƙe suka bayyana a duniya, idan 'yan matan waƙa suka bayyana a duniya, shikenan magana ta kare. Jama'a sun bayyana ko ba su bayyana ba? Yanzu ba har fitowa suke suna yi mutane rashin kunya ba, cewa da kuɗaɗen da ake fitarwa ake gina masallatai da 'yan fim aka bawa da an fi samun nasara. Ba ka suke faɗa ba, ba wuri suka samu ba. Har su zo su ce wa'azin da suke nasu ya fi shiga akan na malamai, ko ba haka suke faɗa ba? To shikenan duk wacce ka taɓa ta waƙa, ai sai da na tambayi iyayena daga farko sun ƙi yadda, daga baya suka ce Allah ya taimaka sun mun addu'a. Komai addu'an da suka miki a iskanci, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ruwan Allah da ke da iyayen naki gaba ɗaya. Ba ruwan Allah da wannan. Mutum sai masa magana cewa ai da izinin iyayensa. Kai da aka ce ko ce maka suka yi barna fala tutihuma, annan yanzu ne zaka ce wai kai barna wai da izinin su. Ina ruwan Allah da izinin su? Ba ruwan Allah da izinin su. Waƙa ta yawa a duniya. Waƙa a gidan rediyo, waƙa a waya, waƙa a TV, waƙa a mota, waƙa a gidan mai, waƙa a tasha, wani waƙan har a masallaci. Ko ba haka ba jama'a? Yawanci wasu wayoyin aka ritsa. Wata rana mitin fa muke a wani waje fa, babban mutum fa, babba fa sosai. An tsume malam da ta tasar da wata waƙa, kuma wayan ta harɗe a cikin garinsa, yayyayi ya cire taƙi. To mu uzurin da muka masa, muka ce la'alla ko sun yi fada da amaryarsa ne, don kasan mata suna da shegantaka. Wata in ka bata mata rai, ta san manyan wanci ba san manyan wayoyi ba, sai ta shiga ta watsa ma e kiɗa kawai sai an shigo ta tayar ta diki ka rasa inda za ka yi. Kaga matsala ta faru. To wa'annan waƙoƙi ta ko ina ka shiga waƙa kawai. Mu dai muna yara abin da muka sani, wallahi mun koyi karatu a bakin iyayenmu mata, suna shara suna karatun da aka musu a malja'u, suna wanke-wanke suna yi, shi muka koya. Amma yanzu yaran yanzu uwarsa na shara tana waƙa, tana wanke-wanke tana waƙa, tana ɗinki tana waƙa, tana ƙulla zoɓo tana waƙa, tana suyan awara tana waƙa. Shi ma yaron me zai yi? Waƙa. Tun da in ta jika sai ta kashe, har in ta jika ta ɗan rage fawa. Tun kana magana ka gaji da magana, eh ka ce ki sa karki sa fawa da yawa. Jama'a, wannan shi ne abin da yake faruwa a ƙarshen zamani. Dan ka taba su, ai ina da wani foundation na marayu, ina da waye. Malamai suka ce ita dukiyar haram imma muharraman li nafsihi, muharraman li ainihi, imma muharraman li kasbihi. Idan an samu dukiyar nan ta haramci kuma muharraman ne bi ainihi, mutum wata ƙwace yayi ya samu kuɗin, to na duk abin da yayi ba za a yi amfani da shi ba. Amma mutum ya je waƙa sai wani shegantaka haram ce ya samo kuɗi, haram ɗinsa tsakaninsa da Allah can, in ya gina masallaci sai a yi sallah, haram ɗinsa tsakaninsa da Allah. Wasu su ce ai ga 'yar Khalilul Husari, kun san Khalilul Husari Allah ya jarrabe shi da wata 'ya, ana ce mata Ifraj, makiɗiya ce, mawaƙiya ce ta ƙarshe a ƙasar Misra. Ƙarshe ma ta canja sunanta ta koma Yasamin Alkhiyam. Da cewa an yi hira da ita me yasa ta canja suna, ta ce ta canja sunan ne saboda ta ɗan sa babanta mutunci, ta ɗan ɓadda suna. Aka cewa ayan san ke yarsa ne, bayan da baban nan bai ba, amma ta zama shahararriyar mawaƙiya. Amma kuma da Allah ya rufa mata asiri da ya rasu, ta zo ta tuba daga waƙar, ta daina abubuwan da baban yake yi. Don Khalilul Husri, kakansu Al-Husrin, aikinsa saƙa taburmai ne, alhasir ne. To kuma in yi dussa taburman da ya kera masu kyau, sai kuma masallacin ko sai ku zo ku samu ya baɗe shi da shimfiɗe, sai ya tafiya safi sabilillah. Gidansu daman tun can mutanen kirki ne. To amma kaga daga baya ita zo ta zo ta tuba daga wannan, kuma ta zo ta gyara. Ke ma da kin tuba kafin lokaci ya ƙure miki. Wallahi nakan ji tausayi. Mutum yana kwance a cikin kabari, gidan rediyo an kunna waƙarsa. Wani kuma yana kwance a kabari an kunna kira'arsa. Jama'a, wannan abun ɗaya ne. Wani ya ce Abdullahi ɗan Abbas, ina ta waƙa ka ce ba kyau, me hujjan ba kyau? Ya ce zo ranar tashin alƙiyama ga wuta ga aljanna, tsakaninka da Allah ina so ka kai waƙa wuta ko aljanna. Sai ya ce in dai gaskiya ne waƙa za a kai ta wuta ne. Ko za ka rungumi waƙa ka kai ta aljanna? In ka rungumi kira'a ina za ka kai ta? To kira'a za su haɗu da waƙa? To kai duk iskancinka ya ƙare a comedy. Comedy waye shirya sahu sallah ya bata sallah don ya ba mutane dariya. Wailul liman ya shiga uku wanda kawai kirkiro ƙarya da cutar da addini da mutane su yi dariya, ya shiga uku. Sheganta ku iri iri. Wannan shine abin da ke faruwa a ƙarshen zamani. Allah ka tsare mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shuribatul khumur, aka sha giyai. Kaga kumur wanda za a ta shan giya nan gaba. Kar ka ɗauka wai giya wannan da ka sani, sholi ba giya ba ne, wiwi ba giya ba, irin ƙwayoyin nan totalin ba giya ba, waye mai malafa, marijuana, farin malam, duk wannan ba giyoyi ba ne. To za a koma masu sai da su ana ganin mutuncin su. Kaga mutum yana sai da kayan ƙwaya yana yin kuɗi ana girmama shi. Masha manzon Allah ya ce da giya da wanda ya saka ta da wanda ya sai da ita da ɗan dakonta dukkan su tsinannu ne. To wayannan ƙwayoyin duka giya ne, masu kawar da hankalin nan giya sunansu. To mai sai da su sai ya zagi mai kamfanin giya, kuma duk tafiyarsu ɗaya ne. Jama'a, giya bata yawa ba? To giya mata yanzu na sha a ƙauyuka. Masu faɗa sun ce ana kasa ƙwaya a ƙauyuka wajen da ake wuce, in wasu masu harkan jan ƙasa suna wucewa, ana sai da ita har a cikin gidaje mata. Wani da kaga yana yin abu ai kasa mahaukaci ne kawai. To ƙwaya wanda take sa wannan tsiyar, wasu harkan kuɗi suke yi, wasu bayan sun yi ta sai sun hada da tsafi.
Babun da ya dame su, in sun ga dama su lodo ta, duk inda aka tare su aka ce menene, in ya ga dama ya ce biskit ne, ana duba motar sai aga ta cika da biskit. Ga masifa, ga sharri. Allah ya sauke. Ina ga lokaci ya fara ja ko? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce satakunu ma'adinun yuhdiruha ashrarun nas ko yahduruha ashrarun nas. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a ƙarshen zamani za a samu ma'adini wayanda za su tono su ɗan iska, su ne za su tono su, fajirai za su tono su. Yanzu ai masana sun ce a Najeriya muna da ma'adani kala daban-daban kala 40. Malam mai sharha sai ya ce wa hum man laysa fi qulubihim khairun aw iman. Masu tono wa'annan abubuwa su da wanda a zuciyansu ba alheri ba imani. Wa humul ashrar wal kuffar, tune fajiran mutane kafirai. Wa hadha tahdhirun lil mu'minin hatta yatrukuha wala yaqrabuha lima yalzamu ala huduriha wat tazahumi alaiha min al fitan al muaddi ila al harj wal qatl. Yace dan duk wajen da aka samu wa'annan ma'adanai, wa'annan fajiran mutane suka zo suna tonowa, to sai sun cinna yaki a wurin. Sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, baya faruwa a wasu ƙasashen? Ma'adini kaza a Libya an cinna, an hada su, sun ɗauki makamai tsakaninsu da juna, har yanzu ba gwamnati ɗaya ba. Somalia, Iraki, ina ne, ina ne, duk wajen da suka je sai je su hada ku rigima, ya zama a kama 'yan ƙasa a tafi da su, su kuma yana nan. Da bature da baki wanne ya fi tsada? Bature bai fi baki tsada ba? To me yasa ba a kama bature ba? Su za su ci gaba da tonowa, cinna muku bala'i da sharri. Wannan alama to ƙarshen zamani ya zo kenan. Ya ku mutanen jiha kaza, me yasa zagin manzon Allah a jihar ku, kisa kaza a jihar ku, barna kaza a jihar ku, wane ya kashe amaryarsa a jihar ku, wance ta kashe mijinta a jihar ku? Wallahi tallahi kar ku manta cin naman mutane, kar ku manta Zamfara. An sha a zo a ga ƙur'ani an taka ƙur'ani a banɗaki. Waye ina Zamfara take? Wani an kama shi a fili yake faɗa ya ci naman kaza, ya ci gaban mutum, ya ci waye, naman da ya fi jin daɗi shine na makogoro. Wannan da sunan alhaji kuma ya fito a fili yake ga duniya ya ci ba iyaka. Kar ku manta jiha kaza sun walakanta alkur'ani, sun yi rubutu da jini, sun yi me, sai Allah ya sanya wa baluhum alaihim, ya ga 'ya'yansu sun zo sun kore su. Wanda da in an taba shi ya ce ba wanda ya sai ya kwana, to wani ya taba shi, shi ya gagara kwana ya gudu. Wallahi kuna cikin ni'ima, ku ji tsoron Allah. Duk barna kaza a samu a jihar ku, ran da Allah ya wayoyo kanku, wannan ni'ima in ta gushe ba mu iya dawo muku da ita in ba Allah ba. A mai da hankali. Amin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ƙarshen zamani, zamani ba zai gushe ba hatta yubarrida sabiyu shaykha, sai ya kai dattijo ya koma masinja na yaro. Yaro ƙarami yana yi wa dattijo tsawa, ya aike shi yadda ya ga dama, yi kaza, me yasa ba kai ba? Ya ga dama ya kada masa ƙararrawa ya zo a guje. Hatta yubarrida sabiyu shaykha. Dan kiyama ta kusa, al'amarin duniya ya zo ƙarshe, to wannan sai ya kasance. Ko bai zo ba yanzu ba? Ai shekaru ba banza ba ne. Ko kana jin shekaru banza ne?
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana jin kunya dattijo ya tashi cikin musulunci har ya yi furfura, Allah ya sa shi a wuta. Allah ba shi ya halicce shi ba? Komin tsufan mutum a wajen babansa ba yaro ba ne shi? To balle a wurin Ubangiji. To Allah yana jin kunyan mai furfura. To amma ƙarshen zamani ba zai wasu yaro ƙarami yana sarrafa babba yadda ya ga dama. To ƙarshen zamani kenan. Allah Ubangiji ya sauwaƙe. To in fa lokaci ya ja, karatu bai karewa. Na? To gaskiya karatu ba zai kare ba. Wannan ɗan abun da muka faɗa ɗin, Allah Ubangiji sanya masa albarka. Dama a ƙarshen zamani Nabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi, ya ce idan ƙarshen zamani ya zo za a samu wasu mata da ba su shayar da 'ya'yansu. Za a shayar ba, dai ko a bashi madara ko a yi waye ko a yi waye. To yanzu ka je ka bincika. Wata daga an taɓa ta, wai suna nan him su zube. Ita kuma ta sha na uwarta sun zube. To manzon Allah ya Allah wadare da wayannan su ma kuma za su zo dama a ƙarshen zamani. Kuma ga sunan sun fito. To wata masifar ma da suka sake fitowa da ita, wanda kuma wannan ni ban gani hadisi akai ba, amma sun kirkiro ta ne yanzu, da yawa mata na manya kuma ba sa yadda su aihu, sai dai a musu tiyata ko da nawa ne. Ba za su yadda su aihu ba kam. Ba aihuwa akwai wani percentage na quality zai rage musu. Lafiyan ta kalau za ta yi aihuwa, wai dai a mata tiyata wai. To in mun ga dama muna iya cewa abubuwan da za su faru a ƙarshen zamani lecture ta ɗaya. Ya wani lokaci in Allah yadda za a yi na akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu sani don mu sani mu kiyaye. Kun gane ko? Wani sahabi ya ce manzon Allah ana tambayar sa alheri ne in tambaye shi sharri, ba dan na yi ba, dan in kiyaye. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Abin da ya zama mun yi kuskure, Ubangiji ta'ala ka ba mu, ka kiyaye mu. Allah ka raba mu da sharrin ƙarshen zamani. Allah ka tabbatar da mu akan imani, da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu da zuri'armu. Allah ka saba wanda zai bauɗe zuwa wutar jahannama. Dukkan mu inda muka taru a nan, Allah ka haɗa mu a cikin gidan aljanna firdausi da rahmarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Matsaloli da yake faruwa musamman na a zamanin mu na yau.
Na'am.
Makarantu ma abin ya shiga da yawa. Abin da ya ban tsoro, yanzu ana turo malamai TV, sukan je makarantu, musamman abin da ya shafi makarantun gwamnati ko private. To abin da dai na gani na zahiri, wala abin ya ban tsoro. Mata ne za a haɗu da matan aure da wanda ba matan auren ba a cika. Idan an ba su sabon ko da an ware an ce maza su koma jin gefen, mata su koma, Allah su ce sam ba mai raba su. To wannan abun matsalar ne ta ɗaga min hankali. Saboda ni a wurin da muke dama, Allah ya saka wa jagoran wurin tun farko da ya tashi ya ce to dole za a raba staff na maza da na mata, kuma haka muke kai. Amma waɗannan su da suka fazo suka ce fa ba mai raba su, sai dai su ga makaranta.
To sai su ci gaba da haɗuwa.
Hanyar alaƙa ta yi muni.
To Allah ya sauwake, Allah ya sauwake, Allah ya sauwake. Amin, amin. Wa alaikum salam. Ba ma so mu ja sosai daga kankan Allah da Allah karo ne sake abu nan. Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna cewa ko mutanen kirki daga ciki sun yi addu'a Allah ba zai karɓa ba, ko kuma dai sai fajiran ciki ne kuma wanda zamani ne aka yi magana a kai.
To ni dai abin da na sani, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allah, ko dai ku yi wa'azi ko kuma ya kusa Allah ya game ku da azaba da wanda suke laifin da wanda ba sa wa'azin, ku ta roƙo ba zai amsa muku ba.
Na san wannan kam, amma wai ban san wani, sai dai in kuma kana maganan lokacin da za a daina karɓan tuba, za a rufe kofan tuba lokacin da rana ta fito ta yamma. In mutum ya yi alheri ma oho, in ya yi sharri ma oho, tuba dai babu. Sai dai in wannan ko kuma, amma dai da wuya a ce ga wani lokaci da za a ce ba za a karɓi addu'an mutane ba, sai dai wasu wurare da aka keɓance aka ce wanda ya kaza, wanda ya kaza, wanda ya kaza. Na fatan Allah ya ganar da mu. Alaikum to na'am. Inna to Allah Ubangiji ya masa mafita, Allah ya masa mafita, Allah ya mar mafita. Akwai rashi da muka yi har guda uku. Akwai Malam Usman ke sallah da shi a nan, gidansa na bayan nan, Allah ya masa rasuwa jiya aka sallace shi. Akwai wani dattijo shi ma da yake nan, Malam Garba, jiya aka sallaci ɗansa, shi ma magidanci, shi kuma yau aka sallace shi bayan la'asar. To wa'annan rashi ne wanda aka yi shafi nan kusa-kusa. To muna roƙon Allah ya yi wa bayan Allah nan rahama, iyalansu Allah maɗaukacin sarki ya ba su haƙuri. Duk waɗanda muka rasa Allah Ubangiji ya ji kansu, mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Na'am, shikenan ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Da zama na zo aka ce akwai malamin mu Malam Abubakar, shi ma ba shi da lafiya, yana specialist. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya yi masa. Wannan bayan Allah da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Wanda muke da sauran rayuwa, Allah ka sa mu cika da imani. Wannan karatuttukan da muke, Allah ka ƙara mana ikhlasi. Allah Ubangiji ka tabbatar da mu akan hanya daidai, da mu da ƴaƴanmu da matanmu, iyayenmu da suka gabata Allah ya musu rahama. Wannan fitintunu da ke damun ƙasar nan, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Ya Allah, tsadar rayuwa Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Duk wanda yake da matsala tsakaninsa da matarsa, Allah ya warware. Duk wanda yake da ɗa kangararre, Allah ya shiryar da shi. Duk wanda take da mugun miji, Allah ya shiryar da shi. Akwai wanda ya aure a nan, za ku ga wasu suna ta sa wasu ɗingilallun gare, abokinsu ne, ɗaya daga cikin ɗalibanmu, Malam Abdulmumini, ɗan gidan Alhaji Baffa. Muna roƙon Allah, auren da ya, Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka, Allah ya sa su kuma kansu tsaya iya wa'annan garunan, su ma aje su sun iso. Ubangiji ta'ala ka taimake mu duniya da lahira. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.